الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sayyida Aisha a wannan gari na Wailari a cikin birnin Kano a unguwar Na'ibawa, saboda munasaba ta taya ɗan uwanmu murna, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi kuma masu da'awa a wannan unguwa, ɗan uwa Malam Umar Yakub, da matar da ake sa ran zai aura gobe insha Allah, Fatima Nura. Na farko muna addu'a Allah ya sa musu albarka a cikin wannan aure, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare su da dukkan abin ƙi da dukkan fitintunu, Allah kuma ya ba su zuri'a ta gari. Mu da muka zo don mu yi fatan alkhairi da shaida ta alkhairi akan wannan aure, muna fatan Allah ya sa albarka a ciki kuma Allah ya ba mu lada. Sannan a daidai wannan lokaci kuma muna sanar da mutane na wannan gari na Wailari wani masallacinmu da shi ɗan uwa Malam Umar Yakub yake limanci, wanda ya kamata a ce an je an buɗe shi, amma saboda munasabar wannan aure muka haɗa da buɗe masallacin da kuma walimar auren gaba ɗaya a lokaci guda, wanda shi Malam Umar ɗin da shi ne limami a wannan masallaci. Shi ma muna masa addu'a Allah ya masa jagoranci, ya riƙo da hannunsa kuma ya taimake shi. Sannan kuma dangane da mata ɗaliban ilimi, akwai karatuka da ake gabatarwa, akwai islamiyya ta mata a wannan masallaci da yake limanci shi ɗan uwa Malam Umar. Muna fata amaryarsa da zai aura ba za ta hana shi ci gaba da koyarwa ba insha Allah ta'ala. Allah ya sa albarka. Idan kun yi shiru kuma kun saurara, kasancewa majority mazauna wannan masallaci a yau iyayenmu ne mata, za mu tattauna ne akan wasu abubuwa da suke da alaƙa da rayuwarku da rayuwar mu maza gabaki ɗaya, da kuma rayuwar aure, da irin matsaloli da alkhairai da amfani da ake samu a cikin zamantakewa na aure, da kuma wasu wasiyoyi da za mu gabatar ga su ma'aurata insha Allah mun samu lokaci wadatacce. Na farko dai ku sani cewa Allah ya halicce mu ne min zakarin wa unsa. Allah ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Shi dan adam Allah ya halicce shi ne daga mace da namiji. Duk inda kika ga mutum ko ka ga mutum, to dole ya fito ne tsakanin namiji da mace, min zakarin wa unsa. Ba a taɓa samun ɗan adam da bai fito a tsakanin waɗannan halitta guda biyu ba. Da girmansa, duk matsayinsa, duk shahararsa, haka duk matsayinta, duk ɗaukakanta, dole dai ta fito ne tsakanin namiji da mace. To me wannan aya take nufi?
Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Iya wannan gabar kawai. Abinda take nunawa shine ashe rayuwar mu a haɗe take da namiji da mace. Bai kamata a samu faɗa ba, bai kamata a samu ƙiyayya ba, bai kamata a samu gaba ba a tsakanin namiji da mace. Amma yau da yana iya gani a ido, akwai wanda ina jin a cikin gidajensu kamar ma yaƙi suke. An manta cewa tushenmu ɗaya, an manta cewa kowane ɗaya da aka ga shi a duniya tamfuri akwai wani ɗosa ne na ‘ya mace a jikinsa. Haka ita ma dole akwai wani ɗosa ne na ɗa namiji a jikinta, don ba a taɓa halittar mutum ba tare da haɗuwan namiji da mace ba. Dole sai namiji da mace sun haɗu sai a samu mutum, ko mace ko namiji a cikin wanda za a haifa. Wannan yana nuna mana ashe a haɗe muke, ashe a tare muke. Abu na biyu, ɗa namiji aka fara halitta. Me hikimar haka? Ke baiwar Allah, don ki gane kafin a halicce ki sai da aka halicci ɗa namiji. Wannan mijin da kike zaga, wannan mijin da kika rena, wannan mijin da kike wulaƙantawa, wannan mijin da kike cewa bai isa kallo ba, bai isa, bai isa, bai isa ba, ya riga ki zuwa. Sai da Allah ya fara halittan annabi Adam da hannunsa. Ya Iblisu, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa wanda ya dace da shi. Bayan ya halicce shi ne yana kwance a haƙarƙarinsa na hagun, aka katsi ya mace, aka halicce ta daga jikin ɗa namiji. Ki lura da wannan magana. Da aka zo halittanki daga jikin ɗa namiji aka katse ki, aka halicce ki, aka halicci na Hauwa. Annabi Adam yana tashi daga bacci yana farkawa a gefensa, kawai sai ya ga mace a kwance. Sai ya ga mace a kwance. Wannan fa sai aka ce da shi, ai matarka ce. Daga ina? Daga jikinka. Kuma a ina ya ganta? A jikinsa, a ɗamfare da shi, a haɗe da shi. Wannan shine aure na farko da aka fara yi a duniya. Ba zuwa zance, ba zuwa hira, ba ta san shi ba, bai santa ba, ganinsa kwatsam ta yi, shi ma ganinta kwatsam ya yi, aka haɗa su yau su ne suka yi ta hayayyafa har aka same ni, aka same ki, aka samu duniya gaba ɗaya. Darasin da za mu ɗauka a nan shine, shi Allah kullum idan ya yi abu, to akwai hikimomi da yawa a ciki. Halittan ya mace ɗin, ai Allah ai zai iya halittan mace ita ma a karan kanta, ya halicce ta da taɓo kamar yadda ya halicci annabi Adam da taɓo da yumɓu. Amma Allah bai yi haka ba, sai ya halicci mace daga jikin namiji, ya katse ta daga jikin namiji. Yau duk namiji idan an duba haƙarƙarinsa na dama 10, to na hagun in Allah ya sa da 9 ne. Ina ɗayan? Na matansa ne. Na matansa ne ko na matarsa ce. Wai don a nuna miki ashe ita mace kullum tana da alaƙa kuma tana haɗe ne da namiji. Abu na biyu, haɗuwar mace da namijin nan a wannan tarihi haɗuwa ce ta shari'a, don Allah ne ya haɗa su. Kenan duk wata mace da za ta haɗu da wani namiji, to ya kamata wannan haɗuwar ta zama Allah ya yarda da haɗuwar. Haɗuwa ce ta shari'a, kamar yadda Allah ya haɗa annabi Adam da Nana Hawwa'u.
Idan kika canja wannan tsarin, to za ki shiga cikin fushin Allah, za ki yi rayuwa ta ƙasƙanci, za ki yi rayuwa ta tozarta. Kada wata mace ta yadda ta yi alaƙa ko ta haɗu da wani namiji ba ta hanyar da Allah ya amince ya yadda ba. Sunan wannan cin amana, sunan wannan tozartar da kai, sunan wannan wulaƙantar da kai. To kuma maza, ashe ya kamata su gane matansu fa suna ɗamfare da su. Wanda aka katso maka shi daga jikinka, ƙashin haƙarƙarinka, to ya kamata ka wulakanta shi, ya kamata ka tozarta shi, ya kamata ka ci mutuncinsa, ya kamata ka hantare shi, ka kyare shi. Bai kamata ba. Akwai ayoyi ko akwai darussa masu tarin yawa a cikin halittar Annabi Adam da Hawwa'u kadai da ya sai nuna mana muhimmancin kyautata zamantakewa a tsakanin ma'aurata guda biyu. Sannan abu na biyar a wannan gabar shine, da aka zo halittar mace sai aka halicce ta da wani ƙashi karkatacce. Ƙashi a jikin ɗan adam kala-kala ne, akwai miƙaƙƙe, akwai mai ƙullallen kai, akwai wanda yake karkatacce, faɗinsa iri ɗaya, tsawonsa iri ɗaya, amma kuma a bankare yake. Shine ƙashin haƙarƙari. Allah da ikonsa da ya zo zai halicci mace, sai ya halicce ta daga ƙashin haƙarƙari karkatacce. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa innal mar'ata khuliqat min dhila wa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu. An halicci mace daga karkataccen ƙashi, kuma karkataccen ƙashin ma na sama. Inda za a yanka dabba, ki duba ƙashin haƙarƙari na sama da na ƙasa, wanne ya fi karkata? Ƙashin haƙarƙarin sama shi ya fi karkata akan na ƙasa. To wannan karkataccen na sama na farko da shi aka halicci mace. Manzo Allah yake cewa wannan ƙashi, fa idza dhahabta tuqimuhu kasartahu, idan ka ce zaka miƙar da shi sai ka karya shi. Wai mace ita kullum a karkace take. Kenan mace tana da 'yan matsalolinta da larurorinta. Kenan namiji idan ya ce yana so sai ya ga matarsa 100% ko 'yarsa 100% ko ƙanwarsa 100% ko innarsa 100%, to bai zai taɓa yiwuwa ba. Saboda ai daman Allah ita ya halicce ta ne da ƙashi karkatacce. Dole a same ta da rauni, dole a same ta da 'yan matsaloli. To amma tana da albarka, mace tana da amfani, mace tana da fa'ida ga rayuwar ɗan adam. Balma mutum bai isa yi rayuwa mai daɗi a nan duniyar ba, in dai a wannan duniyar yake ba tare da mace a kusa da shi ba. Duk jin daɗin mace, ai duk jin daɗin namiji, duk morewar namiji, duk shakatawar namiji, duk wadatar namiji, duk sarauta, duk mulki, duk malinta, duk ilimi, duk abin da yake da shi, idan babu mace a gefen sa wacce take tusaniduhu, tana taimakonsa, bai gama jin daɗi ba a rayuwa. Har ma cewa suke yi, wanda ba mace a kusa da shi to ba a lissafa shi ma cikin wanda ya san jin daɗin rayuwa. To amma tana da matsala, tana da damuwa, tana da larurori irin nata. Meye aka koya mana shine mai haƙuri da su. Idan da ango zai ji wannan karatu, to ya san cewa lalle akwai hakki na matarsa a kansa, ya yi haƙuri da ita. Mutum ya kai zuciya nesa akan matarsa, kuma ya lallaɓa ta, ya mata nasiha. Idan ta yi laifi ya mata faɗa da uslubin da ya dace. Idan ta yi abin ladabtarwa, to a ladabtar da ita ta hanya da ta dace a shari'a. Kar a bata ta lalace, kar a bata ta fanɗare, kar a bata ta zama fitina a cikin al'umma. Wannan gaba ta farko kenan Abinda za mu iya tsinta ko mu ɗauka a tsakanin halittar Annabi Adam da Nana Hawwa'u. To ya suka yi? Sun yi rayuwa ne ta girmama juna da haƙuri da juna, suka yi ta hayayyafa, suka yaɗu. Daidai da rana ɗaya Nana Hawwa'u bata taɓa ƙin Annabi Adam cewa ba za ta haihu da shi ba, saboda su ne asalin ɗan Adam. Da musulmi da kafiri a wannan duniyar gaba ɗaya asalinsu Annabi Adam ne da Nana Hawwa'u. Ashe haihuwa tana da kyau, haihuwa akwai amfani. Yanzu mu kaɗai bil'adama in aka bar mu mu yi ta addu'a wa babanmu Annabi Adam, ai ya ishe shi shiga aljanna. Addu'ar mu mu kaɗai, zuri'ar mutum ɗaya ce mu, Annabi Adam da Hawwa'u. Duk inda kaga ɗan Adam da na sama da na ƙasa, in dai mutum ne, to daga wannan dattijo ƙwaya ɗaya yake, shine Annabi Adam. Ta hanyar sa muka hayayyafa, ta hanyar sa muka yadu. To wannan sai yake tabbatar mana da muhimmancin abin da manzon Allah yake gaya mana a cikin hadisi: tanakahu tanasalu, ku yi aure, ku hayayyafa, ku yaɗu. Manzon Allah ya ce zan yi alfahari da yawanku. Ya ku iyayena mata, ina amfani da wannan gaba ina shaida muku sani cewa gatanku a gidan aurenku shine ƴaƴanku, rufin asirinku a gidan aurenku shine ƴaƴan da kuke haifa. Idan mace ta zauna a gidan miji ba ta da ƴaƴa, ba ta da magada, kenan ba ta da mai rufa mata asiri nan da shekara 20, 30, 40, 50, 60 masu zuwa. Kuma yau da gobe ta tabbatar mata sun fi daɗewa. Yawanci maza mutuwa suke su bar mata, yawanci. Ka bincika ka gani, Alhaji wani ya mutu ya bar matarsa da 'ya'ya kaza, malam wani ya mutu ya bar matarsa da 'ya'ya kaza, wane wane ya mutu ya bar matarsa da 'ya'ya kaza. Yawanci mata iyaye suna zaune a gida, mazajen sun mutu sun bar su. Me yasa mazan suke yawan mutuwa da wuri? Allahu alam. Wataƙila cefane ne musu yawa yake kashe su da wuri, ba mamaki. Ko kuma kullum a gida kuke a kwance, sai dai a kawo muku gare na kwantsiya, a gama wahala a kawo ku rena. Duka dai waɗannan wani abu ne da ya kamata mu ɗauke shi a matsayin darasi. Ki duba kakarki, watakila tana nan, mahaifiyarki tana nan, amma ina kakanki namiji? Baya nan. Ina baban babanki namiji? Baya nan. Ina baban mahaifiyarki? Baya nan. Ina baban babanki? Baya nan. Ina kakanki na ubanki? Baya nan. Ina kakanki na mahaifiyarki? Baya nan. Amma ba mamaki dukkan matan kuma suna nan. Haka rayuwar take kowace unguwa idan kun je haka ne. Allah da hikimarsa da ya shar'anta haihuwa, ya shar'anta shi haihuwa, ya halatta ta. Me hikimar mace ta haihu ta tara 'ya'ya? Saboda idan tsufa ya kama ta da girma, wannan ƙananan yaran su ne rufin asirinki. Wataƙila su za su kai ki Maka, su za su gina miki 'ya'ya, a wannan su za su gina miki gida. Idan mai gidanki ya mutu ya tafi ya barki babu gida na zama, ɗanki zai zama attajiri, ya taimake ki, ya miki katafaren gida na zama, ya rufa miki asiri, ya agaza miki. Kina tsohuwa ya mai da ke budurwa, ki ta saka kaya irin na 'yan mata, ki ta tafiya umra da aikin haji ba fashi, albarkacin 'ya'ya. Wallahi a cikin ku akwai matan da sun zama wasu albarkacin 'ya'yansu. Ko a garin nan in na ga dama zan iya faɗan sunan wata mace, kowa ya santa, da ba dan ɗanta ba da ba a santa ba. Ko ba ka ba ne? Da ba dan ɗanta ba da ba a santa ba. In an kira sunanta ma sai a ce uwar wance, uwar wane. To ki gaya min, da ta je ta sha maganin hana haihuwa, da ta je an mata allurar hana haihuwa, da ta je ta ce ita ba ta son haihuwa, da ta haife shi? Yanzu mata wai an sa musu wai kyamar haihuwa. Mace tana kyamata haihu. Wannan ɗan shine rufin asirinki bayan Allah tabaraka ta'ala. Kuma ko guda nawa ne, baki san a ina albarkar yake ciki ba. Ke dai ki addu'a Allah ya baki masu alheri. Wata ta zo tana kuka, ta samu rabo, Tana kuka, mai gidanta ya ce wallahi in tana son auren ta dai ta zubar da shi. Na ce kar ki zubar, ko ya wulaƙanta ki, ki daure ki haife shi, wannan ɗan shi zai rufa miki asiri. Kar ki zubar. Ya ce ko aurenta ko cikin. Ku duba wulakancin da maza yau suke wa mata. Namiji ba shi yayi wa matar ciki, ba fa a kwararo a titi ta yi shi ba, a rinka yi miki wata mu'amala kamar karuwa, kamar a waje ta ɗauko cikin nan. Ba na ce miki ba na son haihuwa ba, dan me za a zo ana tara min 'ya'ya? Ga su momi ma ban biya musu kuɗin makaranta ba, ga bebi ma yanzu ciwo take ta kullun asibiti, za ki zo rabe rabe kina ɗaukan ciki, to wallahi ki je ki zubar. In ba ki zubar da shi ba wallahi sai na sallame ki tafi gidan ubanki. Ki duba irin wannan magana. Ba daidai ba ne namiji ya rinka gaya matarsa irin wannan magana. Idan Allah ya bata ka ce to Allah ya rufa asiri, muna cikin wani yanayi gashi ya karo mana, muna fatan Allah ya bamu ikon kulawa da shi. Shi faɗa idan ka haife shi, in ka dama ma ka je ka wullar da shi, zai ci arzikinsa a inda ka jefar da shi. Wani zai tsince shi, sai Allah ya ɗauke arzikin nasa daga hannunka ya kai wa wanda ya tsince shi ya ci gaba da kulawa da shi. Nawa ne suka tashi a gari ba san uwarsu ba san ubansu ba, ba su rayu ba. To irin wannan tunani, yarinya budurwa yanzu malam, ana auren budurwa, ana auren ta fa daga tarewa miji sai ɗauke ta kai ta gurin likita wai a soka mata allurar tsarin haihuwa. Kin shiga uku, kin kashe kanki. Ke da baki ma sani ba kina haihuwa ko baki haihuwa, ki je a ɗirka miki allura, ki je ki taɓarin jini, ki zo lokacin da kike neman haihuwa ta gagara. Ai alal aƙalli a barki ki yi ɗaya biyu in ma ana son ai planning ɗin ai. To amma yana daga cikin hauka da rashin tunani da mata suke daga yin aure fa, miji ya taho da 'yan ƙwayoyinsa ya hambuɗa mata ta je ta sha, daga baya a zo a samu matsala da ciwuka har ma abu ya kai ga an kamu da ciwon kansa, shikenan kuma sai tafiya, ko an shirya ko ba a shirya ba. Wata mata ta zo wata rana ta same ni, ta ce malam Allah ya saka da alheri, na ji kana wa'azi akan muhimmancin 'ya'ya da kasancewarsu rufin asiri musamman ga 'ya mace. Yawanci iyaye mata 'ya'yansu mata ko maza ke rufa musu asiri. Idan Allah ya taimake ki, 'yarki ta yi aure a babban inuwa, ta aure a gida mai ɗan maiƙo, mai ɗan dama-dama, kin huta. Dan kukan mata daman kafin ku taimaki ubanku sai kun taimaki uwarku sau 300 tukunna, kafin babanku ma ya san kuna cikin nema. Allah muku albarka, daidai ne ai. Ai daman uwa ita ta kamata a kula da ita da farko. Eh, kuma ba laifi ba ne tunda dai kun fifita ɓangaren ku ne. Ina fata ana fahimta. Duka wannan ana yi. Tace malam mun yi tafiya da 'ya'yanmu gaba ɗaya, muka yi hadari da mai gidanmu duk suka mutu. Gaba ɗaya 'ya'yan Allah ya kashe su a wannan tafiyar. Ta ce sai wani jariri da take goyo Allah ya bashi, amma duk sun mutu. Ta ce bata taɓa ganin bala'i a rayuwarta irin wannan ba. Ta ce da ta yi tunanin za ta yi tsarin haihuwa ta dakatar da haihuwa. Malam ka san akwai masu wannan, sai ka ga mace tiriyam tiriyam tana haihuwa, tana haifan 'ya'ya biyu uku huɗu, sai ga ta ƙemashe gaba ɗaya ta daina haihuwa. Ka san me ya faru? Sun haɗa baki, mijin ne ɗan boko, sun haɗa baki kawai ana ta ɗirka mata allura da ƙwayoyi ta daina haihuwa. Kuma amma abin mamaki da ta daina haihuwa ma talaucin bai bar gidan ba, bai bar gidan ba. Sai Allah ya jarrabe su, wancan ya zama ɗan ƙwaya, wancan ya zama sikila, wancan ya zama an neme shi an rasa, wancan ya zama ma zagin iyayen yake. Duk Allah ya kwashe musu albarka. Kun toshe 'ya'ya na arziki da za ku samu, Allah ya jarrabe ku da wanda ku samu. Inda ya dan adam yana tozarta da yayi faɗa, annabi Adam da bai tozarta ba. Da haka ina kira gare ku, wannan zahira, wannan tunani, yarinya auren farko ta je ta kama yin planning, akwai haɗari wallahi. Ko likitoci ma suna faɗa. Kuma duk namijin da baya son haihuwa to kar ya aure ki, ya ƙara gaba. Wasu kuma dabara ake musu, da kin haifi ɗaya biyu uku an gaji da ke, ke sai a toshe ki, ni na gaji, ni wallahi a'a, wallahi wannan lamari, ni wannan rayuwa, ni kaza kaza. Kina yadda Sai ki ji ya ƙara amarya. Ita kuma tana zuwa sai ta miƙe ƙafarta. Kina zaune kina ta fulanin sai sa iso ki. Ba yaya huɗu kika yi ba? To amarya kan ta yi huɗu, tana ga cikin na biyar ma. Ke ku kina nan kina tagumi, an kai ki an ɗinke mahaifarki saboda soyayya. Kin kashe kanki. Idan namiji baya son haihuwa, ku gaya masa ya tafi asibitin Aminu Kano a fiɗiye shi. A je a ɗinke shi a fiɗiye shi, ba shikenan ba? Duk wanda baya son haihuwa ya je a fiɗiye shi. Me za ka je ka fiɗiye mace? In ka mutu fa, yanzu idan ya je ya toshe miki mahaifar, in ya faɗi ya mutu, ba za ki ƙara aure ba? Tsautsayi yakan sa ya sake ki. Yanzu mazan yanzu fa ma Nura, wallahi mutum yana zuwa sai ba matar takarda. Akwai matar da ta ce haka kawai ban masa komai ba, na ga takarda ni na ɗauka 'yan kuɗi ne ma a ciki, ashe sallama ce. Ta kama ta ci uban kukanta, ya ce a haɗa kaya daga nan zuwa la'asar a fita a bar min gida. Me na miki? Ya ce ba abin da kika mun, na gaji ne kawai. Yau ba haka ake yi. To ya je ya ɗora ki akan wani tsari kuma ya sallame ki. Mazan wannan zamani da in ya fita ya ga mai kyalkyali a titi sai zo canja ki. Shi fa ya karar da ke da kyanki, duk wacce aka aure ta tana budurwa da haskenta da kyalkyalinta da komai, wa ya karar da ita? Namijin ne. Da 'ya'yansa da ake ta shan nono aka tsotse ki gaba ɗaya, ba abincin kirki sai shegen tsotsa. Ƙwarai kuwa, ai daga cikin abin da yake kassara mata kenan ai. Haihuwa tana ta haihuwa, yaro yana ta zuƙan nono, an haifi ɗaya ya zuƙe ki, an haifi na biyu ya zuƙe, musamman ma 'ya mace, an ce 'ya'ya mata sun fi tsotso. Ko ba haka ba ne ba? Ya za ku ce maza kuma? Namiji ne fa yake muku wa'azi yanzu. Dan Allah, tsakani da Allah, da jariri namiji da 'ya mace, wanne ya fi shegen tsotso da naci? Tsakani da Allah. Mata ko? Maza? To ba laifi. Ai in namiji ya sha da yawa ma, daman shi yake noma ai. Shi yake biyan kuɗin makaranta, shi yake cefane, shi yake kawo kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza. Da haka wanda ya tsotsa da yawa saboda zai hidima. Ala ayyi hal, ina muku nasiha ku rinka kula da rayuwa, sannan kuma amfanin auren mai addini kenan. Duk wacce za ta yi aure, in ta samu mai addini wanda ya san Allah, to ba zai zo ya kafa mata doka irin wannan doka da take faɗa da addinin Allah ko take faɗa da shari'ar Allah ba. Ina fatan kuna fahimta. To wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu da zan yi magana a kai insha Allah shine matsaloli na aure. Akwai matsaloli a cikin gidan aure. Ba zan faɗi wannan ba ne saboda karya muku gwiwa ko kuma saboda tsoratar da ku ba, a'a, ina faɗa ne saboda a san akwai matsalolin kuma a san yaya za a yi a gyara su. Wani lokacin idan an ambaci matsala, to in aka santa to sai a yi tunani ya za a gyara. Wallahi Allah shine shaida. Wani lokacin idan na ga yarinya budurwa, tausayinta nake ji. Allah abin tausayi ne. Saboda ko bata ma san wace waina ake toyawa a gidan mijin nan ba. Soyayya ta rufe mata ido, bata san yaya maza suke ba. Kin san gashin masara ko? To in dai kin shiga gidan mijin nan, in baki shiga a sa'a ba, masarar bakin titi wallahi sai ta fi ki samun sauƙi. Kin ga dai gasa ta ake, in an gasa nan ɓangaren a juya nan ɓangaren, ta gasu ta gasu ta gasu, a daɗa juya nan ɓangaren. To akwai matan da haka ake musu a gidan miji. Ki ga mace lafiya lau aka yi aurenta cikin ni'ima da yalwa. Ki ba ta shekara ɗaya, shekara biyu ko 'yan watanni, in kin je wallahi ba za ki gane ta ba. Ta lalace, ta zama sai haƙori kawai da ƙashi. Me ya faru? Bala'in miji. Daga cikin matsalolin da mata suke fuskanta yau, zan faɗa saboda maza su ji su gyara. Cikin matsalolin da aka fi damuwa a yau, wanda ya zama ruwan dare sai dai Allah kiyaye, matsalar neman mata. Maza su rinka neman mata. Baki gane ba ko? Kina zaune da mijinki, Allah kiyaye. A bincike bincike kika je kika yago kika dubo wayarsa, sai kiga ashe tantirin mai neman mata ne. Nan kuma ya zo gida ya cika miki gida da tarin gemu, ke kin ɗauka na Allah ne.
Wata ta ce da na buɗe na gani ban ɗauka baban Ummi ba ne, kuma ban yadda ma wayarsa ba ce, na duba na ga wayarsa ne, na duba na ga lambarsa ne. Ya canja, ya faɗa layin fitina. Da yawa yau maza, Allah shiryar da su, ba su wadatu da matansu na sunna na gida ba. Hirar banza, maganganu banza, cin amanar 'ya'yan mutane. Mutum yana zaune, yana da matarsa ta sunna, yana da 'ya'yansa, yana alaƙa da wasu mata yana lalata su. Wani ma dan lalacewa, wanda yake alaƙa da su ba su gaza 'ya'yansa 'yan mata na gida ba. Yana alaƙa da sa'annin 'ya'yansa 'yan mata na gida, ba abin da ya dame shi. Duk wanda ya je ya barna ya lalata tarbiyyar wasu 'ya'ya, wallahi sai an lalata nashi. Idan kika bar mai gidanki ya hau wannan hanya ta lalacewa, ki sani kun yankar wa ƴarku tikiti na ita ma wani ya lalata ta. Dan ba yanda za a yi ku zo ku lalata 'ya'yan wasu, ku kuma naku 'ya'yan su kuɓuta. Kin saka hijabinki da ɗan niƙabinki da ɗan zuwa islamiyyarki, amma ba ku kula da tarbiyya ba, kun ci amanar wasu 'ya'yan, kuma sai an ci naku. Daka unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunce shi. Rashin addini, rashin tsoron Allah, rashin damuwa da tarbiyya, mutum ya rinka rayuwa irin ta yara ƙanana marasa hankali. Babban mutum da iyalinsa ya zama yaro, yana mu'amaloli na kaskanci, na tozarci, na rashin kunya, na batsa, na shakiyanci da shaidanci. Wannan abun ya zama ruwan dare yau a cikin gidajen musulmi. Waye zai baku wannan labari? Mata za su gaya muku. Su sun san me yake faruwa, sun san wainan da ake toyawa. Kuma ita mace, yawanci mace idan mijinta yana wani abu, insha Allah sai ta sani. Wani irin sanin sirri da Allah ya ba su mala, a hankali sai ta gane. Wata ta ce wa mijinta, wane kenan? Ha ha. Ta ce wallahi a tafin hannuna kake, sama da ƙasanka gaba ɗaya. Ya ce eh? Ta ce wallahi ba abin da ban sani ba naka. Duk ranar da ya wanka ya saka riga ya ce na ce na san inda zaka. Wani ya ce sai ya gama ɓoye-ɓoyensa ya tafi, yana dira a ƙofar gida yana sallama, sai ya ga waya kir ta kira shi. Sai ta ce ga ka a ƙofar gidan suwance, idan ta fito ka ce ina gaishe ta, kuma ka ce ta shirya bala'in da za ta tarar da shi in ta shigo gidan nan. Ana mata maraba da bala'i. Mata kenan. To ya ake ni? Wallahi ni ma ban sani ba. Wani wai ya ɓoye wayarsa, ya ɓoye abin nan ɗin wayarsa. Kin san yanzu maza da wannan abun, kin gani ɗin ma waya ta tamfirin ne. Tamfirin ko? Yawanci saboda ku ake yi, duk wanda ka haka saboda waye? Saboda ku ake. Saboda wannan tom ɗin duk duniya kowa na mutum ɗaya ne. Wata matar ta ce ayya baban Ummi kenan. Sai da ta bari yana bacci, yana bacci, sai ta ɗauko wayar tana ɗan shafa masa hannu, yana ta ƙara kwarti yana tafiya. Ta ɗauko hannun, ta ɗauko wayar, sai ta ɗora hannun tana ɗan shafa masa hannun haka, ta danna da kansa ya buɗe wayar, yana ta bacci. Ta ce alhamdulillah. Ta shiga wayar, ta shiga inda ake sa hannun, ta ce add, a ƙara mata wani tafin hannu. Daman ba hannun mutum ɗaya ba ne, ana iya sa guda biyu uku. Sai ta shigar da nata tafin, ta ce ga ƙari. Ta daɗa shigar da nata tafin, sai ta rufe, sai ta daɗa gwadawa, sai ta ga ta sa hannun ta buɗe, ta yi alhamdulillah, buƙata ta biya, ta kifa mai wayarsa. Allahu akbar. Inna kai da kunna azim. Yana nan yana ta bala'i, bai san me ke faruwa ba, duk sirrinsa an riga an sani. Shi yasa mutum ya bi a hankali, ya bi sannu. Allah gyara halinmu. Daga cikin matsaloli akwai matsalar rashin ciyarwa. Wasu mazajen a yau ba sa ciyar da iyalinsu, sun bar musu nauyin ciyarwa, ana wahala a wasu gidajen. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda yake da yalwa, wanda yake da dama, wanda yake da iko ya ciyar daga cikin yalwarsa. Wanda kuma aka tauye masa Shi ma ya bayar cikin abin da Allah ya bashi ɗan daidai gwargwado. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Bukhari, yace ku ciyar da su daga abin da kuke ci, ku tufatar da su daga abin da kuke tufa. Kina shi shari'a ta ɗora mana nauyin mu ciyar da iyalinmu. Manzo Allah ya ce hatta luqma, loma taj'aluha fi imra'atik, da zaka sa a bakin matarka laka sadaka, kana da lada. Ashe idan namiji ya ɗauki loma ya ba wa matarsa, ashe ba aikin banza yayi ba. Duk wanda ya cefa ne ya kawo gida, ba aikin banza yayi ba. Duk wanda ya wa matarsa ɗinki, ba aikin banza yayi ba. Duk wanda ya bada kuɗin cefane, ba aikin banza yayi ba. Duk wanda ya sayo gero da dawa, ba aikin banza yayi ba. Duk wanda ya sayo nama a bakin titi ya kawo iyali, ba aikin banza yayi ba. Duk wanda ya sayo tattasai da tumatir ya kawo gida, ba aikin banza yayi ba. Ana samun lada. Wani dalilin wannan ma zai shiga aljanna. Wataƙila yawan sallarka ba lallai shigar da kai aljanna ba, ko yawan kiyamun lailinka ba lallai shigar da kai aljanna ba, ko yawan azumin nafilanka ba lallai shigar da kai aljanna ba. Abinda zai shigar da kai aljanna shine ciyar da iyalinka. Akwai lada akan ciyar da iyali. To amma akwai wasu mazajen da a yau suna ganin cewa ciyar da iyali nauyi ne na banza, kamar yadda suke fahimta. Da haka zai rinka tauyewa, ya rinka ganin cewa kamar aikin banza yake. Wannan gajeren tunani ne, wannan kuma bai kamata ba, wannan kuma laifi ne. Sannan duk wanda bai da hali to kada ya tinkari aure. Duk wanda bai da ikon ciyarwa, abu na farko akan aure, a bawa yaro dama yayi aure shine ciyarwa. Zai iya ciyarwa? Idan ba zai iya ba, a bari sai ya samu wadata. Allah ya ce wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su da hali da damar aure su kame sai in Allah ya wadatar da su. Ashe kada mutum ya zo ya tinkari aure bai da aikin yi, bai da sana'a. Ke ma ina gaya miki, ba soyayya ta rufe miki ido ba, ki tabbatar saurayin da yake neman ki yana da aikin da yake yi. Billahi azim, in kin je ba soyayya zaki ci ba, in kin je ba ƙauna zaki ci ba. Dole yayi cefane, dole ya kawo abinci da safe da rana da daddare, dole ya ɗauki nauyin ki zuwa asibiti, dole ya ɗauki nauyin atamfarki da rigarki da ɗan kwalinki, dole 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 dole. Na tambayi wata baiwar Allah, nace zaki aure, waye mijinki wane, me sana'arsa? Sai ta yi shiru. Me yake yi? Baki sani ba? Ta ce babu. A haka za a yi auren? A haka za a yi. Abin tausayi. Yawanci 'yan mata rashin saurayi sai ya rufe mata ido, ta je ta auri wanda bai da aikin komai. Sai ta ce ta daɗe a ƙasa, ni wallahi kowaye ma ya zo. Haka wata ta ce min, ni wallahi malam ka aurar da ni kowaye ma. Na ce in na kawo miki wani ba za ki gudu. Ki ce dai a sama miki mai ɗan dama dama, ko ba haka bane? Mai rufin asiri wanda in ya fita zai dawo da yar kullin sa leda bak. Malam ka san mata suna son namiji ya dawo da leda. In ka ga ka dawo gida ana sandan zuwa sandan zuwa, an dawo lafiya, ana haka, ana dan duba ledar da ka kawo. Wannan ledar shine a gaban su. To lokacin zaka ga ladabi da biyayya. Amma kullum mutum zai shigo hannu ba wani abu, yara ba su ɗauko komai a mota ba, ina da sauranka ba a gane maka ba tukunna. To ki nemi wanda zai kula da ke, wanda zai taimaka miki, wanda zai ɗauki nauyin ki ya ciyar da ke. Don haka menene maganin wannan matsala na rashin ciyarwa da rashin ɗaukar nauyi? Bayani ne mai tsawon gaske, amma na san ku iyaye na mata in ina faɗa kun fi fahimta, kun fi gane karatun. Yanzu akan magi na 200 mijin sai ya ci mutuncinki. Kuma wallahi idan kika yi abincin ba magi ba zai ci ba. Ba na jin akwai namijin da za a yi masa miya ba a sa magi ya ci ba, sai dai mai larura. Akan ɗan tattasai da tumatir na kaza wallahi sai wulaƙanta ki. Abubuwa dai ga sunan malama marasa daɗi masu ciwon gaske. To menene maganin wannan? Ku kama sana'a. Iyayena mata, kuna ji na? Kuna ji na? Wallahi ina so ku yi kuɗi. Ina so naga kun yi kuɗi sosai fa, ba kuɗin wasa ba. Idan mace tana da kuɗi, ba za ku yi kabbara ba ko? To kar ku yi kabbara. Yaya zan muku babbar magana irin wannan ba ta wasa ba, kuna shiru. Kowa ta nemi kuɗi a gidanta ta hanyar sana'a. Ki nemi yarjejeniya da shiryawa da mai gidanki, ɗan abin da za ki samu na kashewa, ki rufa kanki asiri. Kar ki zo kina bara 200 ana wulaƙanta ki, tashi ki tafi ba zan bayar ba. Kina hawaye 200, abin 500 ya gagare ki. Kuma ku sani cewa a yi haƙuri, Na san maza ba sa son wannan karatun. Ba kowane namiji ne yake iya ɗaukan nauyin gidansa ba, kuma ba kowane namiji ne yake iya kulawa da matarsa ba. Amma Allah ya taimake ki samu sana'a mai kyau, ko ta online ne kike yi, sai ga kina canja atamfa bai sani ba. Ya ga an yi mai abinci an kawo waɗannan abubuwan haka, kun gane su ai ko, na bakin titin nan, bankararrun nan. Ya ga wani kwano haka ya gansu da albasa a kai, wannan fa daga ina ki ce daga aljihuna. Zai ce Allah ya bar min ke, saboda kin kawo abin ci gaba. Ya ga yaransa da sababbin takalmi, wa ya saya musu? Uwarsu ta saya musu. Ya ga yayi kin yi wa ƴaƴansa ɗinki, ta ina? Sana'ar da kike yi. Amma mata yau suna zama a gidajensu na aure suna tozarta saboda ba su da sana'a, ba su da aikin da za su yi. Na'am, lalle hakkin mijinki ne ya ɗauki nauyinki ya kula da ke, to amma baya iyawa. Sai ki nemi izini ya baki dama ki sana'a. Wasu ƙashin su ƙashin arziki ne a cikin ku. Billahi lazimu, magi in ta fara sayarwa a unguwa sai ga ana mata layi. Wata ɗan fiwa watan nan ta fara sayarwa, akwai gidan fiwa ta, sai ta sayo ta sa a kula, ta ce a gaya makota tana sayar da ruwan sanyi. Da wannan ruwan sanyin ta rufa kanta asiri. Ruwan sanyi, a ce Hajiya Dudu mai ruwan sanyi. Wallahi wata 'yan ƙananan abubuwa take sayarwa. Akwai wanda ta yi dabara, ɗan abin da ake buƙata a makota, magi, gishiri, daddawa, ɗan tattasai da tumatir busasshe, duk tana kukulla tana sayarwa. Kai wani lokacin har ɗanye ma tana sayarwa. Ta nemi izinin mijinta, in ta shirya shi ya tafi kasuwa, sai ta buɗe ta kasuwar. Ke wallahi akwai matar da na san ta buɗe shago a cikin gidanta. Ta ce Alhaji da kamin kishiya ba ni wannan ɗakin in buɗe shago. Kun san shagon mai ta buɗe? Shagon kayan kicin. Ta cika shi yanda ake zuwa kasuwa a sayayya. Ta ce in ka tafi ofis ka bani dama ni ma in buɗe tawa kasuwar. Ba wanda zai shiga maka ɗaki, ba wanda zai zauna maka a gida. Mata su shigo su ɗauka, wasu sai cokali, wasu sai kwanuka, wasu sai kwanuka abincin miji. Malama, miliyoyin kuɗi a cikin gida. Inda mata sun gane wannan, za su samu rufe asiri. Wata ta yi shago ɗan ƙarami a cikin gidanta na kayan yara, kayan bebi kawai. A san duk unguwar kina sayarwa, kuma kina ba da farashi ko da ragin ₦5 ko ₦10 kike yi akan na kasuwa, wallahi za a zo a saya a wajenki. Musamman ma kina ba da bashi, kina ɗan jinkirtawa, kina ɗan ɗora kayanki a WhatsApp ɗinki ana gani, sai ki samu rufin asiri. Da haka ni dai ina muku nasiha, ina muku wasiya, lallai ne mata ku yi ƙoƙari ku dage da sana'a don ku rufa kanku asiri a gidajenku. Lallai duk abin da za ki iya samun na taro da kwabo, ki je fa ki. Yan atamfofi ne za ki rinka karɓowa kina rabawa, ƙarshen wata ana biyan ki ba da riba ba, ki je ki. Yar gyaɗa ce za ki rinka toyawa, je kiki ya fa zaman banza. Omo za ki rinka kullawa, je kiki ya fa zaman banza. Ɗan kayan miya ne, yan abubuwan sana'a, yan cokala ne, yan ɗan kwali ne, yan hijabai ne za ki rinka ɗinkawa. A'a, underwears ne na mata za ki rinka yi, tela za ki zama, ki buɗe shagon tela a cikin ɗakin ki, sana'ar ki ne, rufin asirin ki ne. Ki koya wa 'yan mata, 'ya'yanki 'yan mata. Akwai matan da na sani tana da yara 'yan mata budare, duk ta koya musu ɗinki. Wallahi sai ta karɓi ɗinkin 200,000, 300. Akwai mai gidan da ya nuna mini, ya ce kaga wannan gurin gaba ɗaya na matana ne. Na ce me ake ana? Ya ce gaba ɗaya teloli ta ɗauko haya, kayanta har ƙasar waje ake kaiwa, zannuwan gado, style na kaya, ta tura a status ɗinta, duk wani ɗinki da ta gan shi a intanet sai ta yi shi. Kekunan nata ne, ta je kantin Kwari ta siyo yadiddika, ta taitai oda a kawo mata, a ɗinka, ta naɗe, ta sa a leda, ta yi kaza, ta yi kaza. Malama, mata ta yi kuɗi, Allah ya sa mata albarka, kuma bata je ko ina ba. To yau me yasa mata ba sa sana'a? Na sha faɗa muku, ina maimaita yanzu, ko sallan nan da ta wuce, duk matar da ta iya ɗinki, in dai ta iya ɗinki, wallahi sai ta kori ɗinki. Kin san mata ciya suke na rufe karɓan ɗinki? Daga gidana na gane, na ce a bawa yara, a ba da yara ɗinki, aka ce in ba bayar da wuri ba fa an rufe. Na ce yanzu telolin mata har rufe ɗinki? Aka ce ai malam, in baka bayar kafin azumi da kaza ba ma an rufe. Duba sana'a, nawa ake ɗinki? Ɗinki ɗaya 5,000, ɗinki ɗaya 8,000, ɗinki ɗaya 10,000, ɗinki ɗaya 20,000, ɗinki ɗaya na mace 30,000. Mace tana zaune, matar aure, ta karɓi ɗinki, ta karɓi 30,000, ta yi guda uku, ya ki gani 90, ta ware kuɗin kayan aiki. Malama, kuna da hanyar da za ku iya yin sana'a amma ba ku yi. Ni dai ina tausaya muku. Yawan mutuwar aure, Yana aure yana mutuwa da bani bani, kullum ya zo bani bani bani. Wallahi namijin wannan zamani ba zai iya jure miki ba. Duk ƙaunar da yake miki, in dai zaki rinka bani bani ba sana'a, wallahi a'a. Ku yi karatu, ku yi ilimi. Idan mazajen ku sun ba ku dama, yar firamare ne je ki karantar, wata islamiyyar unguwa ne iya baki dama je ki karantar, ki saka hijabin ki da niqabin ki, fita ki koyarwa ki, a wata ki dan samu alat ɗinki, me laifi a ciki? Da haka wannan zaman kaskanci da tozarci kar ku yarda da shi. Saboda yanayi na lokaci, abubuwan suna da yawa, kuma akwai malamai da sun kawo mana ziyara, ga su Malam Nura daga Faki, ga Malam Nura shi ma daga nan unguwa. Insha Allah ta'ala zan ba su dama don su dan mana ta'aliki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. So insha Allah ta'ala a zan gayyaci dan uwa Malam Nura Faki, a babban malami ne cikin malamai masu da'awa a wannan jihar ta Kano da jihar Kaduna gaba ɗaya. Ga ƙaunar sunna, ga ƙoƙarin yaɗa ilimi. Yanzu daga can Faki ya taho, kuma da daddaren nan yau can zai koma. Daga jin sanarwar za a yi wannan wa'azi ya taho. Allah masa albarka, Allah saka da alkhairi. Da haka za mu ba shi dama ya ɗan taɓa wani abu, sai kuma ɗaya Malam Nuran shi ma, Nuraini ne guda biyu za su yi insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Malam Nura, bismillah.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, wanda shine cikin ganin damarsa da ikonsa ya haɗa mu a wannan haɗuwa mai albarka, a wannan masallaci mai albarka. Thumma kuma muna godiya ga babban shehin malaminmu wanda yake mai karantar da mu kuma mai tarbiyyar mutum a da har zuwa yanzu. Muna roƙawa malam Allah, Allah ya sanya wannan aiki a cikin ma'aunin aikin sana alkhairi. Allah jalla wa ala muke roƙo ya tsawaita rayuwar malam cikin imani da dace da nasara dan alfarma alƙur'ani. Allah ya ƙare shi da lafiya. Allah shine shaida, ni na zo in ji wa'azi ne, amma wallahi ba zan iya kaucewa ba bisa ga umarni da malamina ya yi akan cewa in yi magana. Amma dai gaskiya kumtu mutahayyiran ƙwarai da gaske. A babu wani wa'azi da zan yi bayan malam ya yi wa'azi ya gama, amma alhamdulillah inda na ji daɗi, malam ya ambaci mu biyu, akwai Malam Nura wanda ya ce shi ma zai tofa abin da Allah ya kaddara zai tofa. Zan yi ƙoƙari ya zama na taƙaita ƙwarai da gaske don shi in ba Malam Nura dama ya yi amfani da damar da nawa da nashi ya taimaka ya haɗa. Ni dai ina ansa umarnin malam ne. Ba zan iya shigar da wani abu sabo ba. Abin kawai da zan faɗa, ina kiran mu da muka taru a wannan guri mai albarka da waɗanda suke ganin wannan zama namu a ko'ina a duniya, akan cewa malam ya gama mana duk abin da ya kamata shi ya yi mana. Ɓangaren maza da mata dangane da abin da ya shafi magana na auratayya. Malam ya faro tun daga abin da ya shafi maganar jinsin nan guda biyu, wato ɓangaren namiji da ɓangaren mace. Ya faɗi asali shine Annabi Adam, ya faɗi iyalinsa wato Nana Hauwa, da abin da yake na alaƙar tsaki tsakaninsu cewa daga gare shi aka halice ta. Malam ya yi wannan don hikima ya nuna mana mace da namiji abu ne guda ɗaya a dunkule, cewa duniya ba za su zauna daidai ba, wani society na mutane ko kuma zaman wani gida ba zai iya tafiya daidai ba. Kamar wannan ɗan uwan namu Malam Umar da yake shirin yin aure a yanzu dab da nan kaɗan gobe ko jibi. Kamar malam yana so ya ce wannan zaman na auratayya ba zai iya samuwa ya tafi daidai ba sai an samu ɓangarori guda biyu, ɓangaren namijin da ita mace sun samu haɗin kai. Shi yasa malam da ya tashi ya yi magana akan abin da ya shafi juriya da haƙuri. A janibi na abin da ya shafi maza, malam yake magana har aya ya kawo daga cikin ayoyi da ya kawo, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, har zuwa ƙarshe.
Wannan dan malam ya nuna wa maza, ya zaburar da su akan su gane mas'uliyar da ke kansu na cewa dole ne su kula da iyalinsu, su ɗauki nauyin da Allah ya ɗora musu, cewa su ne suke da mas'uliyar ɗaukar cinsu da shansu da tufafinsu da wurin zamansu kamar yadda Allah ya ɗora musu. Sannan a cikin wannan kuma malam ya ƙoƙari ya shigar da yadda mata ya kamata su yi haƙuri, musamman a ƙarshe ɗin nan da malam ya dinga kwaɗaitar da mata akan abin da ya shafi sana'a. Shi yasa Allah shine shaida, duk mutumin da ya gane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi wa Allah godiya, kuma sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. In ba malaman sunna ba, babu inda aka samu malamin da zai shiryar da kai zuwa ga lahira, sai i shigo kuma cikin duniyarka i gaya maka yadda za ka rayu a duniya, ka rayu cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Yanzu malam ya ba mu harkar lahira, kuma ya zo ya gaya mana abin da rayuwarmu za ta gyaru, abin da ya ta gaya wa iyayenmu mata, su nemi sana'a, su riƙe sana'a, su kama sana'a. Wannan ɗin malam yana faɗa ne don gida ya zauna daidai. Ya wata kalma gamammiyar kalma, ya ce maza da yawa ba sa iya riƙe gidajensu. Wani zai ji kaman kalmar ta taɓa ƙirjinsa ko an raina masa in shi mai ƙoƙari ne. Wannan kalmar ba wani kauce-kauce, a haka yake. Mai ƙoƙarin badawa ma yana jin haushin in zai fito a ce kawo, mai fa bayarwa ma a ƙirjinsa sai ya ɗan ji wani abu. Waliyin da ake ce kawo cefanen safe, kawo na rana, har dare bai ji wani abu a ƙirjin shi ba, ba su da yawa a cikinmu. Imani ya sa yana badawa. Kaman malam ya kawo mana hanyar da gidanmu zai zauna lafiya ne. Idan mata suka yi sana'a, sai ya ce a asali haka yake, dole ne ɗaukar nauyin gida mas'uliyan namiji ne, amma da Allah zai hore wa mace ta yi musharaka da mai gidanta, a haɗu a gudanar da gida, sai ki ga cewa wata damuwar da namiji yake da shi, wani faɗan da yake miki baki san dalilin faɗan ba, wani saɓanin da ake da ba kya gane dalilin saɓanin, wallahi baya samun taimakon ki ne saboda shi yake riƙa gidan 100 tun daga safe har dare. Wallahi duk sababin wani yana zuwa i karo da wani abu na naira 3,000 tak a yini, aka ce ba aljihunsa, wallahi tallahi sai wutarsa ta sauka, sai kin ga ya saki fuskarsa. Saboda haka ni ba zan tsawaita ba, malam ba zai iya yin magana yi wa'azi kuma in tsawaita ina yin magana ba, Allah shine shaida. Amma dai ina cewa ne mu yi wa Allah godiya. Sannan wannan darasi da malam ya zo iya anan, idan muka tafi muka je muka ci gaba da bibiyan darussan da malam yake gabatarwa a cikin Kano da Najeriya da ƙasashen duniya, to international ne, mu ci gaba da bibiya. La'alla wannan kaman wani ɗan ba ne malam ya saka, ƙila kafin malam izo nan yana da darussa masu yawa wanda suka shafi wannan, to ka ɗebo su ka haɗa da su. Bayan malam ya ban nan, aikin kenan jididin, aikin kenan. Gobe ma a wani gun za a ɗora, jibi ma a wani gun za a ɗora, ko a nan Najeriya ko a ƙasashen waje. Don girman Allah ina jan hankalinmu da ni da ‘yan uwa masu saurare, mu je mu ci gaba da bibiyar darussan na malam don mu haɗa shi da na yau. In muka ɗibi darasin nan muka yi watsi da shi muka ce iya nan ne, ba mu amfana ba. Ki yi abin da gidanki zai gyaru. Kuma sannan ni abin da nake fahimta daga bayanan dakta, da mace za ta sa wa kanta cewa tana kawo wata taimako a gidanta, gida na tashi. Kina da ‘ya'ya mata shekara 14, shekara 15, kin ba su darasi, in wani ya aure su, su taimaki wanda suka ya aure su, sai ka ga al'umma gaba ɗaya ta zauna lafiya. Zan dakata a nan, kamar yadda malam ya ce akwai ɗan uwa cikin malamanmu, Malam Nura, ni ma in tsaya haka don shi ya ɗora. A dama ni kawai na karɓa, malam ya dai ce in yi ne. Ina roƙon Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi, Allah ya kare shi da lafiya. Ga Malam Ikirima wanda duk inda za ana tare, babu dare ba rana. Muna roƙa musu Allah jalla wa'ala ya saka musu da alkhairi, ɗawainiyar da suke da mu don ganin sun ƙwace mu a gaban Allah, sun ɗora mu akan tafarkin da za mu haɗu da Allah lafiya, da kuma mu rayu a duniya cikin mutunci da kwanciyar hankali. Muna roƙa musu Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙaunar da ke tsakaninmu da su, Allah ka sanya Daga nan har gidan aljanna muna tare da su, dakta, dan alfarma Alƙur'ani. Ubangiji ka sa mu gama lafiya. Akramakallahu, zan tsaya anan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai ya zo mashi. Masha Allah, ma Nura. Ai mana afuwa ma Nura, mun yi mufaja'a, ai mana afuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai matuƙar farin ciki da ganin wannan taro da aka gudanar na ɗan uwa Malam Umar. A ƙarin farin ciki kuma wanda malami na kuma uba wanda ya koyar da ni addini, wanda nake alfahari da shi a wannan ƙasa da gari namu baki ɗaya, Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya. Ba za mu ci da shi komai ba, sai dai mu ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. A ko shakka babu, kamar yadda malaminmu ya nuna cewa shi ma ba zai iya cewa wani abu a wannan bigire ba, duba da a ce yau malam ya zo yi bayani kuma a ce ka ƙara wani bayani. Sannan shi kansa idan kuka duba ido ba mudu ba, ya san kima. Idan har malam bai iya ce wani abu ba, to ya ni kuma me zan iya cewa? Da haka gaskiya sai dai ne fatan alkhairi, kuma ina ƙara a jinjina ma abin da malam ya tunasar da mu, ba don komai ba, don amfanuwar rayuwarmu. Malam, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa albarka wajen kamar ban sani ba ko daman haka malam ya tsaro kuɗar tsarin yadda za a gudanar da karatu shekaru 20 baya. Malam maza ya rinka ginawa, maza ya rinka ginawa, mu shaida ne. Ina da maktaba a gida ta littattafai, amma wallahi in zan rantse da Allah, 70 cikin 100 duk wani littafi da na siya yana daga cikin littattafan da malam zai ce ba ka da wannan littafin a maka kabbara, ma'ana sai dai a maka kabbara. Haka in mun yi albashi za mu ɗauki, akwai ɗan uwa Malam Nuhu, haka muke zuwa mu je mu Kurmi mu siyi littafi, ya ce ku siya ko ba za ku karanta ba. Gashi yanzu mun zo wani lokacin da wani littafin in kaga kuɗinsa a yanayin yadda ake ba za ka iya siyansa ba. So haka ya rinka gina matasa a baya. To yanzu kuma za ka ga kamar malam ya karkato da da'awarsa wajen su ma mata don taimakawa rayuwarsu ta duniya da lahira. Sai dai mu ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa malam da alkhairi. Malam ya ambaci abu mai matuƙar mahimmanci wanda duk wanda yake mai da'awa, mai karantarwa, da malamai da mu ɗaliban ilimi, babbar shakwa da ake kawo mana a matsayin zamantakewa ta gidan aure ita ce wannan nukta da malam ya magana. Dole sai an samu ta'awun. Yanzu rayuwa ce ta canja tsakanin mace da miji. Wannan zai ƙara miki capacity a wajen mijinki. Wannan zai miki maganin mungun labarin da ba kya so ki ji, shine kishiya. A wannan lokacin mutum ya samu mace mai kan gado wacce take taimaka masa a wurin gudanar da gida, shi ya isa ya ce ya hango wata ma zai kawo wata ciki. Ba mu gani ba ne ba. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da shi na irin abin da Nana Khadija ta masa, wanda baya mantawa. Ya auri mata bayanta da yawa, amma baya manta da Khadija. Me ya jawo? Irin alfarmar da ta masa wajen gudanar da isar da da'awarsa, ta waffara dukiyarta wajen gudanar da ba abin da zaki wa namiji wallahi sama na wannan. Kamar yadda malam ya faɗa, ko kafi ƙarfin abin idan ya zo, wannan yana ƙara ƙauna da mawadda da soyayya a tsakanin ma'aurata. Da haka ki yi iya naki, shi ma sai ya saki bakin aljihunsa, babu ƙyashi a tsakanin juna. Wannan ko shakka babu yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda malam ya mana umarni, musamman ɓangaren sana'a, kada ki rena sana'a. Wata bata san ta wace hanyar Allah Maɗaukakin Sarki zai waffara mata arzikinta ba. A wannan unguwar ban san wani gida bane ba, saboda ba mazaunin unguwar nan bane ba, kuma ba shiga ta nake ba, amma wallahi akwai waɗanda aka gaya min da kitso ta gina gida, take zaune da 'ya'yanta da mijinta a wannan unguwar. Kitso ta ƙware, ta ƙware, 'ya'yanta layi ake, in ka zo sai dai a ce ka yi haƙuri.
So da haka kada ki rena sana'a, kada ki rena sana'a. Yanayi ne a da ba irin wannan wa'azin za a yi ba. So amma lokaci yana canjawa, idan kiɗa ya canja ko Hausa suka ce sai rawa ta canja. Da haka wannan nukuɗa ce mai matuƙar mahimmanci, kada mu zauna haka, mu taimakekeniya wajen zamantakewan mu na aure. Mace ta taimaka wa mijinta, shi ma miji ya taimaka wa matarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin wannan aure da za a yi. Malam kuma muna masa addu'a, kuma ba za mu gushe ba muna masa addu'a, Allah ya ƙara albarka a cikin rayuwarsa, Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Tarbiyyar da ya ba mu da tsayawa da ya a kanmu da dukiyarsa da aljihunsa da lokacinsa, wallahi ni ne shaidar da zan iya gaya muku wane ne malam. Da haka Allah Ubangiji ya sanya masa albarka, Allah Ubangiji ya ninka masa ninkin ba ninkin abin da ya yi, Allah kuma ya albarkaci bayansa, Allah ya sanya wa da'awarsa albarka da ilim da ɗalibansa, Allah Ubangiji ya sanya musu albarka. Malam kuma da ya kawo mana ziyara har wannan wuri, Allah Ubangiji ya maida shi gida lafiya, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi ladan ziyara da ladan sada zumunci, Allah Ubangiji ya maida shi gida lafiya. Dukkanin wanda suka halarci wannan wuri, Allah Ubangiji ya maida kowa gida lafiya. Shi kuma Malam Umar, Allah ya sanya masa albarka a cikin wannan aure da za a yi, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah Ubangiji ya haɗa kansu, Allah ya kaɗe dukkanin fitina da take tsakani, Allah Ubangiji ya sanya musu albarka. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Nura, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada. Kun ga malamai, duk wanda ya riƙe wannan abun magana sai ku ga da irin yadda zai kama ai ta bugawa. Muna musu addu'a, Allah musu albarka. Da Nura da Nura plus Nura is equals to Nuraini. Nura guda biyu ya ba mu Nuraini kenan. Allah musu albarka. Suna cikin malamai waɗanda alhamdulillah a yanzu ake alfahari da su, kuma suna da'awa a wannan jiha tamu ta Kano da ma kewaye gaba ɗaya. A kamar yadda na gaya muku, wannan taron wa'azi namu wato dutse ne guda ɗaya za a jefa tsuntsu guda biyu. Shi wannan ɗan uwa Malam Umar Ango da zai zama ango gobe insha Allah, akwai masallaci da yake jagoranta wanda ya kamata a ce an yi walima da nasiha don buɗe shi, ba a samu dama ba, aka ce to za a haɗe. To duk da ba a haɗu a masallacin ba saboda ƙarancinsa, to muna ɗaukan mun yi wannan wa'azi ne don buɗe wannan masallaci, Masjidul Ansar Wailari, Masjidul Ansar Wailari, wanda shi ɗan uwa yake jagoranta. Akwai karatuka da ake gabatarwa a nan masallaci a na shi Malam Nura Masjidul Ansar ɗin kenan, Malam Umar Masjidul Ansar Wailari. Ranar Talata ana yin Alƙur'ani kanin magariba da isha'i. Alhamdulillah akwai malami ƙwararre da yake koyar da mutane Ƙur'ani, kuma akwai wurin zaman mata da na maza insha Allah. Ranar Laraba akwai arba'una hadis. Ranar Juma'a ana karantar da ahalari. Kar ku manta da mu Ahlus sunna duk inda suke to za ku suna mai da hankali ne akan karantar da mutane addini, a karantar da su addini don su waye a cikin addini. Har na bayan asubahi akwai. Ranar Juma'a akwai talkhis sifat salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ranar Asabar akwai Hisnul Muslim, shinkafa da mai da yaji da kuma wake da miya har ma da salad da albasa duka. Akwai makaranta ta ainihin matan aure wanda shi ma dai ana ta fafata ranar Asabar da Ladi, wanda ana farawa daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 12. Akwai kuma islamiyya da za a fara insha Allah ta'ala ta yara bayan la'asar insha Allah ta'ala. Idan an gama azumin sita Shawwal ɗin nan za a sanar da wannan lokaci na fara karatu. Allah musu albarka wannan masallaci nasu, kuma Allah ba mu ikon amfanuwa musamman ga ɗalibai da suke kusa da wannan wuri sai su je su amfana. Allah sa mu dace. Da ƙarshe insha Allah za mu ba wa malam, shine zai rufe mana ya yi ta'alikinsa kuma ya mana addu'a in Allah ya sa yarda. Amma ina wasiya ga amarya da Allah ta yi haƙuri da wannan bawan Allah ɗan ustazu da za mu ba ta shi gobe. Don Allah ta yi haƙuri ta riƙe mana shi riƙo na gaskiya. Kun san ita mace malam ko ‘yar ƙarama ne to tana iya riƙe babban mutum. ‘Yar ƙaramar mace Tana iya riƙe babban mutum da me? Da kyakkyawan hali, da ladabi, da biyayya, da iya tuƙa tuwo mai kyau in malam angon mai son tuwo ne. In ta shiga kicin aka fara jin ƙanshi sai kiga an gigice. Duka mace tana ɗaukan hankalin miji da wannan. Amma babban abin da ke zaunar da mace miji ya ƙaunace ta shine haƙuri. Ina tabbatar muku duk auren da aka yi shi ba haƙuri wallahi ba zai je ko ina ba. In dai a wannan zamanin ne, in dai mutanen wannan zamani ne, ba wasu ne wankakku daga sama Allah ya turo ba. Duk wacce za ta ƙulla alaƙa da wani namiji kowaye shi, wallahi ta tafi da jakar haƙuri, ta shiga ɗakin mijinta da haƙuri. In ba ki haƙuri ba, ba inda za ki je, kuma auren ba inda za shi. Sannan shi ma ɗan uwa Malam Umar, muna masa wasiya, wannan yarinya da za a danƙa masa ya riƙe ta da gaskiya da amana, ya yi haƙuri da ita, ya lallaɓa ta, kuma ya ji wa'azin da muka yi akan kula da mata. Idan ka yi haƙuri ita ce uwar 'ya'yanka, idan ka yi haƙuri ita ce rufin asirinka, za ta daɗa gyara ka. Yanzu da ba a cike kake ba, amma yanzu bayan auren nan in muka neme ka bayan wata 3 za mu gane lalle kai Malam Umar ne, saboda mace tana gyara namiji, ta kula da shi, ta taski ga yana wani kyalkyali kamar an shafa masa hoda. A'a, tsaban nutsuwa ne da kwanciyar hankali. Allah ya sa albarka. Sannan dan Allah ina kira ga ango, dan Allah Malam Umar, wannan yarinya don Allah a dan batta ta dan sarara, kar a mata kishiya da wuri. Ni dai alfarmar da nake nema wato ba dan komai ba, saboda ba dan komai ba, saboda ustazai akwai ƙara aure. Haka ne ko baka bane? Wata ta ce ni ba auren ustazan nan ba, yawan ƙari. Yanzu yanzu sai ka ji wata a islamiyya ta ce wallahi in ba shi ba sai rijiya. Dan Allah Malam Umar ka taimaka mana, yarinyar nan ta yi ƙoƙari, a ɗan lallaba a batta ta sakata ta shaƙata ta wala tukunna, dan Allah. Dan Allah kada a mata kishiya da wuri. Ni dai ina neman wani alfarma. Saura ke kuma 'yar islamiyya ki zo ki makale masa daga yin aure ki ce wai ke ma kina jiran zaki ta biyu, sai mun yi miki bulala. Ku dan bashi dan Allah, ku batar da shi da 'yar amaryarsa. Ai kun goyi baya ko? To Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Akram kallahu, a kai haƙuri ko zaka dawo ta nan gurin saboda wayar ba ta zo ba. Eh.
Na'am. Sai hankali. Tom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna baraba da zuwan babban malamin mu Sheikh Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya da Sheikh Dr. Nura Faki da Sheikh Malam Nura da sauran malamai da kenan. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Ɗan ta'alikin da zan yi guda ɗaya shine kamar yadda malam ya ba mata shawara dangane da tattalin miji da kuma shawarwari na sana'a, to akwai gishirin wannan, an gane ko gishiri in ba kai ba miya. Me yasa na ce haka? Malam, lokacin da kake ba mazaje shawara cewa maimakon ka ringa siyo abu kwano-kwano, ringa siyo buhu mana, ya ce kai ba ta da hankali. Kuna ganewa? Ai ina kana siyan buhun nan kafin sati sai dai ka jana babu, wato babu tattali. Eh, siyo mata siga, ai kwano-kwano ne, a'a ina gwangwani. Idan ka sai kwano, ita ce zoɓo, ita ce kunun aya, ita ce wane, ita ce jika can, ita ce kaza, duk gaba ɗaya kafin ka ce me ya abun nan. To tattali yana ciki. Malam, idan mazaje suna irin wannan ƙorafi, a cikin wannan kuma aka samu wasu mazajen saboda wanda suke tattali, har an samu wanda yake cewa albashinsa kwacokan ya ce sunan shi kuɗinki. Kuɗinki.
Ina fata ana fahimta. Albashin shi sai ce ke kuɗin ki ya kusa zuwa fa, wata ya kusa ƙariya, zan kawo miki kuɗin ga cokan zai ɗauka ya bata. Saboda me? Saboda tattali. Eh, idan har akwai wannan, malam, ya za a tantance wannan? Ina jin insha Allah malam zai kafin abin nan, ban san ko kuma a tara gaba. Yawa, wannan shine ta'aliki na guda ɗaya. Abu na biyu shine ina buƙata ‘yan uwa musulmi mi wa malaminmu, ubanmu, wato wanda ya tallafe mu da ilimi da kyauta. Yanzu Dr. Nura yake cewa ga abin da Dr. Abdullahi yake masa, cewa ya karantar da shi ya bashi wannan. Wallahi na ce malam, na san inda ya tsotsa. Wallahi, wallahi, wallahi ban taɓa malamin da ya karantar da ni kuma ya ban kuɗi in sai littafi ba kamar Malam Abdulwahab Abdallah. Sheikh Abdulwahab Abdallah, wallahi ubana ne. Allah Ubangiji ka bashi lafiya. Allah ka bashi lafiya. Allah ka saka masa da alkhairi. Dan Allah ‘yan uwa mu sa shi addu'a. Mu sa shi addu'a, Allah ka bashi lafiya. Har abada ba zan taɓa manta da wannan malamin ba. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.